Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da AI a Hausa. Kamar yadda aka sani, a yanzu dai wato fasahar AI ta zagaye kusan ko'ina a faɗin duniya. Kasancewa ta zo da sauyin abubuwa daban-daban, musamman ba da dama wajen gudanar da ayyuka a cikin sauƙi. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka raja'a kan amfani da ita. To a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ku yi amfani da AI a Hausa. Kamar yadda aka sani, yawanci AI ɗin da ake amfani da su dole iya Turanci suke ji da sauran wasu yarurrukan. To akwai kuma mutanen Hausa waɗanda suke buƙatar suna musu rubututtuka da Hausa, kasancewar wasu idan da Turanci ne ba za su iya rubuta abin da suke buƙata yadda ya kamata ba. Dole a samu kuskure, shi kuma yanayin yadda ya fahimce ka, yanayin yadda zai yi maka rubutu. Saboda haka a yanzu za ku yi masa magana da Hausa kuma ya ji Hausa kamar kai da abokinka kuna hira. Haka abu na farko da ku fara yi shine, masu amfani da wayar Android ku shiga Google Play Store, masu amfani da iPhone ku shiga App Store. Bayan kun shiga kamar yadda kuke gani, sai ku shiga wajen search, sai ku rubuta ChatGPT. Wato sai ku ɗauko application mai suna ChatGPT. ChatGPT yana ɗaya daga cikin ginshiƙai ko mu ce manya waɗanda suke wato a ɓangaren AI kenan, wanda yana da damar da yake jin yarurruka daban-daban a ciki har da Hausa. Da haka ta amfani da ChatGPT za ku yi amfani da AI kuna yi masa Hausa kuma yana ba ku amsa daidai da yadda ya fahimci rubutun naku. Saboda haka da farko, bayan masu Android sun shiga Google Play Store sun yi downloading ɗinsa, haka zalika masu iPhone sun shiga App Store sun yi downloading ɗinsa, sai ku buɗe shi kamar yadda za ku gani. Bayan kun buɗe kamar haka, zai buɗe muku cikinsa kamar yadda kuke gani. To kila idan baka ɗora ba, zai nuna maka ka yi sign up, wato ka ɗora Gmail ɗinka. Da haka sai ka ɗora Gmail ɗinka. Da haka domin mu tabbatar, da farko za ka iya rubuta masa magana a nan. Misali, ina so mu yi magana da Hausa misali. Gashi kamar yadda kuke gani. Kai tsaye ma idan ka masa Hausa zai ji. Da haka sai ka danna alamar nema, kasancewar yana jin nema. Yawwa, to kun ga gashi nan ya ba mu amsa, ya ce tabbas zan yi magana da Hausa, menene tambayar ka ko buƙatar ka? Kun ga kenan ya ba mu dama za mu iya yi masa tambaya da Hausa. Yawwa, saboda haka sai ka yi masa rubutun da kake so. Misali mu ce ya ake buɗe YouTube channel misali. To mun masa wannan tambaya, kun ga da Hausa muka rubuta. Saboda haka za mu danna domin mu ga irin amsar da zai bamu. Yawwa, to kun ga gashi nan, buɗe YouTube channel abu ne mai sauƙi, ga matakan da za a bi. Gashi nan ya bamu, yana ta bamu rubutu daban-daban. Gashi nan hanyoyin da za mu bi domin mu buɗe wato channel. Kun ga da Hausa muka yi masa, sannan kuma da Hausa ya bamu amsa. Kun ga sannan daga sama daga ƙasa ya ce idan kana da wata tambayar sai ka tambaya. Wato kun ga ya ƙara bamu dama, ba zai gaji ba inda kai ta yi masa tambayoyi. Da haka bari mu ƙara yi masa tambayar. Wata tambayar kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga mun ce masa me ka sani game da Hikima TV. To sai mu danna a nan. Yawwa, gani yana ba mu gashi nan, Hikima TV channel ce da ke ba da waye da waye duk dai gashi nan. Yawwa, kun ga gashi nan. Kun ga kenan mun yi masa Hausa sannan kuma ya ji. To za mu ƙara yi masa wata tambayar again. Misali kamar mu ce masa misali mun ce za ka iya bani hoto. Kun ga kamar yadda kuke gani. Ga nan ya ce mana eh zai iya bamu hoto, gashi nan. Ga nan ya bamu hoton Hikima TV. Kun ga kenan. Ga nan mun ce zan iya sake tambayar ka, ya ce eh za ka iya tambaya duk lokacin da kake so. Ina nan don taimaka maka. Ga nan mun ce mar za ka iya bani hoto idan na nema. Mun danna kamar yadda kuke gani.
Saboda haka gashi nan ya ce eh, zan iya baka hoto idan ka nema. Ka bayyana irin hoton da kake so, zan taimaka maka. Yawwa. To kun ga ya ce zai ba mu hoto. To anan na ce bani hoton frame na hoto. Zai bani hoton frame na saka hoto. Kun ga gashi nan yana ƙoƙarin bani gashi nan hoton frame na saka hoto. Ainihin ya ba mu hoton frame na saka hoto, mun ce ya rubuta mana Happy New Year 2025 a ciki. Saboda haka za mu ga. Yawwa, kun ga gashi nan ya ba mu hoto. Kuma idan muna so za mu iya danna download, za mu iya danna kansa sai mu yi download ɗinsa. Yawwa. Bari mu ƙara yi masa wata tambayar. A yanzu mun ce yanzu ya ba mu hoton frame sannan ya rubuta mana Hikima TV a ciki. To shi ma za mu gani. Saboda haka ga yana mana creating hoton. Kun ga gashi nan ya ba mu hoton frame ɗin kuma ya rubuta mana Hikima TV a ciki. Da haka yanzu yawwa, amma kuma misali shi yanayin samun hoto a cikinsa yana da limit. Idan kun lura anan ga sun ce na yi reaching na wato limit da zan na tambaye sai na bani hoto. Saboda haka sai dai ko ne upgrading ko kuma na bari bayan 24 hours na sake yi. To idan ina so in ci gaba sai in je in ɗora wani Gmail ɗin. Idan muka shiga wannan wurin haka, in muka zo nan wurin za mu ga inda za mu ɗora wani Gmail ɗin, sai mu ɗora wani Gmail ɗin sai mu ci gaba da amfani da shi. Idan kuma kana so ma ka yi upgrading ɗin. To yanzu ya ba mu wannan, za mu iya yi masa wata tambayar ko kuma in ya nuna limit kawai shi kenan. Da haka duk abin da kake so za ka iya tambayarsa da Hausa ko kuma da Turanci, duk da yaren da ka ga dama za ka iya. To musamman ga waɗanda suke so suna tambayarsa da Hausa kai tsaye za su na iya rubuta Hausa. Sannan kuma hatta hotuna ne idan kana so za ka iya bashi ka ce ya haɗa masu ko ya gyara masu da sauransu, duk zai iya. Haka zalika bidiyo ne dai yanzu dan limit ne ya ƙare, amma bidiyo bari mu gani mu tambaye shi. Misali mun tambaye za ka iya ba mu bidiyo. To kun ga abin da ya ce. Ba zan iya ƙirƙirar bidiyo ba a yanzu, amma zan iya taimaka maka wajen shirya rubutun bidiyo, bayar da shawarwari, kayan aikin da za ka yi amfani da su da dai sauran wasu abubuwan da aka yi ƙirƙiri bidiyo da su. To kun ga kenan a yanda ya faɗa a yanzu ba shi da damar da zai ba da bidiyo. Ƙila idan ka nemi ya baka bidiyo to ba shi da wannan damar, amma zai taimaka maka da hanyoyin da aka baka ƙirƙiri bidiyo ko kuma irin kayayyakin aikin da za ka nema. To a yanzu dai ba su ba shi damar yi creating na bidiyo ba, amma maybe zuwa gaba tunda suna ƙara inganta abin, to maybe za su iya ba da damar da za a iya ƙirƙirar bidiyo a cikinsa. Amma a halin yanzu iya hoto kaɗai yake ba da dama. Maybe ko a in ka upgrade nasa ka samu wannan damar, ko kuma su ne dai ba su ɗora ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyo akan yanda za ku yi tambaya da Hausa ko kuma ku yi amfani da AI a Hausa kuma ku sami duk amsar da kuke so. Da fatan an ji daɗin bidiyon nan, kada a manta a yi sharing, a yi liking. Mun gode.